Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. A shirin Sirrin Matasa, shiri ne da muka tattauna da matasa na ɓangarori daban-daban nan wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da zumman su bayyana mana abubuwan da ya ɗan danganci al'amuran da ya shafi matasa, walau gyara ko kuma wani abu ne. To a yau dai shirin da yana karɓar baƙuncin Musa Ladiyo, inda kamar yadda za ku gani matashi ne haziki, ɗan gwagwarmaya a fannoni daban-daban na siyasa da kuma al'amura na kasuwanci da zamantakewa kuma gaba ɗaya. Zai mana fashin baƙi ne akan al'amurori daban-daban da ya danganci matasa, wala Allah zamantakewar su ko kuma wani mu'amalar su ta yau da gobe. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba da dama da masu kallon mu da kai sallama, wato baƙon mu kai sallama da masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kani gidan babban wannan jarida ta Matashiya. Kuma na samu gayyata ne bisa irin ƙoƙari na da jajircewa ta da irin yadda nake tafi da mu'amaloli na akan harkokina na siyasa, musamman a fannin shafukan sadarwa na wannan zamani.
Na'am. To a kai tsaye idan muka shiga cikin shirin, wato Musa Ladiyo, ga ka a cikin shirin Sirrin Matasa, za ka yi mana fashin baƙi a ɓangarori daban-daban. Mu fara ɗaukan misali ɓangare na zamantakewa.
Gaskiya ne.
Wai idan aka ce matashi ya samu kyakkyawan alaƙa ta zamantakewa, me ya kamata a ce matashi ya samu tukunna?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Wato a ita zamantakewa da kake ganta ta rayuwa aba ce wacce take da fannoni daban-daban.
Na'am.
Abu na farko, duk abin da ka ce maka zamantakewa ta rayuwa, ka kyautata mu'amalarka da al'umma mai kyau.
Na'am.
Sannan ka dinga kyakkyawan zato da su ainihin mu'amala da kake tare da su.
Na'am.
Sannan abu na uku, ya zamanto cewar mutum ne kai duk inda kake a cikin al'amuranka gabaki da kai da al'ummarka, ka zamanto cewar mutum ne kai mai son a zauna lafiya da kwanciyar hankali.
Na'am.
Kuma ya zamanto cewar duk abin da ya samu wanda al'umma ake zirga-zirga ko ake kaiwa da kawowa, abin da ya shafi wani abu ya shafe ka na abin da ya shafi na abu na farin ciki, to ka yi ƙoƙarin ka ga ka yi ƙoƙarin ka je ka nuna mutum farin ciki akan abin da ya same shi. Idan wani abu ne ya samu mutum kuma wanda ya kamata a jajanta masa ne, ko rasuwa ko wani ibtila'i ya faɗa mutum, to lalle ka ga ka yi ƙoƙari ka je wannan wajen domin kai ma ka jajanta masa bisa abin da ya shafe shi. Sannan kuma ya zamanto cewa duk a yayin da kake da al'umma ake mu'amala, ka dinga sanin irin maganganu masu daɗi wanda ka dinga tausasa harshenka da kalamanka tsakaninka da al'ummarka. Wannan da yana ganin shine kusancin da duk in har Allah ya ka samu wannan, to za ga al'umma suna shauƙin ka, suna kuma ƙaunar su, ga sun zauna suna son sun zauna tare da kai.
Na'am. To misali yanzu matasa da dama kakan ga idan suka taso, sukan taso da irin wani, wasu kan ɗan dinga jin kansu, wala Allah ko dan suna ji da ƙuruciya ne ko kuma wani abu, musamman ma a ce ɗalibi, musamman suna ɗan makaranta, ko kuma wasu wanda Allah ya jarabce su da faɗawa a ɓangare na shaye-shaye, sukan daina ganin mutuncin kowa. To wani hanyoyi kake gani ya kamata a bi misali don ceto irin wannan matasa da suka faɗa irin wannan hali, kuma a nuna matasa cewa duk wanda ka sani ya ɗan ɗaga ko yaya ne, akwai matsayi da zaka bashi na daban ya dinga girmama mutane? Me zaka ce akan wannan?
To, babban abu na farko, duk matashi wanda ya shiga wani hali na kunci na rayuwa ko abin da ya shafi ɓangaren shaye-shaye, abu na farko abin da ya kamata a fara masa, a fara masa addu'a.
Na'am. Na ɗaya kenan.
Ita ce abu na farko, mataki wanda ya kamata a fara masa addu'a. Domin Allah ya san aka yi masa wannan addu'ar, to wannan addu'a za ta zama to ita ce silar daina wannan abun nasa. Duba da yadda yanzu al'amura sun riga sun lalace, yanzu kana ƙoƙarin tarbiyyantar da yaro, wasu kuma a gefe ɗaya suna ƙoƙarin lalata maka shi.
Wani ma ɗin idan ya bauɗe ɗin ma, idan ka dawo da shi, ka ɗora shi akan tafiya ta daidai, to kuma daga can gefe ɗin kuma akwai wanda namu can jiyansa yake, sai kuma ya ƙara dawowa da shi cikin wannan layin da aka sauke shi akan wannan layin.
In na fuskance ka kenan, abokanai suna da tasiri kenan wajen ɓata tarbiyyar
Sosai ma kuwa, domin Hausa suka ce kana tarbiyyar ka a gida, sannan kuma a waje ana warware maka ita. Za ga yara a gida, iyaye suna iya ƙoƙari wajen kula da su akan abin da shafar kan makaranta ta zamani da ta addini, wajen kula da su akan tarbiyyar su, wajen kula da su akan addinin su, wajen kula da su akan girmama na gaba da su. Duk da irin wannan abin da kake, idan ka shekara 10 a gida kana nuna wa yaro wannan, kana kula da shi akan wannan, kai a gaban kana maka daidai yake, amma da zarar ya fita, akwai wanda ina haɗuwa da shi wanda kwakwalwar wancan ta fita shi wannan yaron ƙarfi da kuma gogewa, to zai iya ɗora shi wuf lokaci da kan wannan doron na lalata mata tarbiyarsa.
Ta fita shi
To shi sa kullum mu kuma iyaye muke ƙoƙarin sa ido akan ƴaƴanmu. Duk inda ka ga yaro ya dan motsa minti 3, minti 15, kaga baka ga inuwarsa ba, to yi ƙoƙarin ka bincika kaga ina ido sa. Sannan kuma ka dinga bibiyar inda yaro yake mu'amalolinsa na yau da kullum. A haka dai kana addu'a, kana sa ido, har Allah sai ga ya kare maka wannan zuri'a taka.
To misali yanzu Musa Ladiyo, a duk da gashi ka koro jawabai irin wannan jawabai, misali na ɗimbin ilimi da faɗakarwa da kuke wa misali hanyoyin da za a bi don ceto matasa, a kasancewar yanayin da muke ciki na wannan lokaci na tarbiyya sun gurɓace, za a iya cewa, ko kuma wani abu, mutane matasa da dama ba sa ganin girman wasu, kuma hatta iyayensu ma lokacin su kan ga rashin girman su. Kana gani iyaye ba sa ba da gudunmawa lokacin na ɓata tarbiyyar 'ya'yansu?
Ai babban abu na farko, ganin girman mutane da daraja su da kimanta su da mutunta su tana farawa ne tun daga gida. Idan ka samu cikakkiyar tarbiyya a gidanku, ka taso kaga abin da ake a gidanku na tarbiyya, ka taso kaga abin da iyayenka suke na tarbiyya, to insha Allah yaro zai dora inda ka tsaya. Rashin tarbiyya wasu daga gida ne.
Gaskiya ne.
Ai wani abun yaro ina fara banin sa ne daga gida kafin ya fito waje. Idan yaro iga irin al'adun da ake a gidansu na rashin kyauta, to shi wani haka zai dora, domin shi zai taso ya ɗauka kamar wani abu ne muhimmin abu, ko kuma wani abu ne mai kyau, ko kuma wani abu ne wanda ko da ka yi babu komai. Amma idan ka ga yaro ya hau tarbiyya mai kyau akan saiti, akan layi, to tun daga iyayensa ne.
Gaskiya ne. To misali yanzu mu dubi ɓangare na mun ka taɓo batu na tarbiyya, ga hanyoyin da za a bi, yadda za a bi a magance. Mu kalli zamantakewar matasan su kan makaranta. Wasu matasan sukan ɗauki hanya ne, misali sukan ce za su koyi, za su je makaranta ne, wasu kuma kasuwanci, wasu kuma kaga sun ba kasuwancin ba karatun, duk ga su nan dai sun shiga ko bangan siyasa ko shaye-shaye ko wasu abubuwa. Wani lokacin da kake tunanin ya janyo matasa sukan ƙi zaɓen ɓangare na wanda ya fi dacewa da su, misali ko karatun za su yi? Kasan wasu lokacin matasan wasu za su ga ba su da fikira a makarantar, to amma suna da wani ƙwazo a ɓangaren sana'a, to shi ma ba su yin sa, amma kuma sai ga suna da burin lalle lalle su sai sun yi kuɗi, kuma ba su bi matakin da za su bi na kuɗin ba.
Na makaranta, Za su yi kuɗin ba, eh.
To me yake janyo irin wannan abubuwa?
To mostly dai abin da ke kawo janyo irin wannan abubuwan, zaka ga wani yaron tun daga matakin gidansu za ga an ɗora shi akan alƙibla ƙwaya ɗaya. Ni karatu nake so ka yi, karatu kuma za ka yi mun.
Gaskiya ne.
Idan ka ɓangaro kana son ka tabka wani abu wanda baka tuba, zan dawo da akalanka in ƙabi sa ka akan wannan turbar ta lalle sai ka yi karatu. Idan an yi iyayi, an yi iyayi, an yi iyayi, abin ya ƙi cantara, an kashe kuɗin, an kashe kuɗin, an kashe kuɗin, abin ya ƙiwa, to sai a dawo da kai baya. Wai me kake so ne ya maka? A'a baban ya kasuwanci kake so, a kasuwanci kake so, eh, kasuwanci kake so, to sai kenan sai ayi addu'a, Ubangiji Allah ya sa hakan shi ya faɗe ne. In kana ɓangaren kasuwanci, ko kana ɓangaren kwayi, ko kana ɓangaren singa, ko kana ɓangaren wata sana'a wacce kake kana yi kuma da yan uwanka ciki, sai ka ɗauko wannan yaron, sai ka je ka haɗa shi da shi ainihin wannan yan uwan nasa, ko kuma idan ka zuwa wajen ka kasuwa ina ganin abin da ake, ko kuma idan kana da yaya wanda ke kasuwanci, tunda ka fi sha'awar nuna sha'awar ka akan kai kasuwancin, to sai a ɗora ka akan wannan layin da kasuwanci. Ba mamaki wannan silar ita ce silar arzikinka, ko kuma ce sila wacce ma za ka taimaki yan uwa da iyayenka da yan uwa da abokan arziki.
To kasancewar kai ma gashi misali ɓangarorin naka da yawa ne, kana taɓa ɓangaren kasuwanci, to ya kuke kula da matasan da ake kawo muku? Shin ana ma kawo ku matasa irin misali ku rene su, ko kuma ku ya salon kasuwancin ku yake? Misali matasa ne ake kawo muku su ƙarƙashin, ko kuma a'a ƙanne ne, ko kuma ƴan uwa ne, ko kuma a'a wanda ma 'ya'yan maƙota ne kuke ɗauka ku Nuna ɗora su hanyar kasuwanci, wala Allah wasu kakan ga yaye su ake daga wani lokaci zuwa lokaci, wasu kuma akan ba su jari ne su ma su koma gefe, wasu kuma bayan an nuna musu yanayin salon kasuwancin to sai a gaba da su ya su su nemo jarin da kansu. Kowane mataki, wani hanya kuke bi?
A kasa ita kasuwa ta kowa ce.
Haka ne.
Ita kasuwa kake ganin ta, na Kaduna zai zo, na Nijar zai zo, na Jajima zai zo.
Zai zo.
Ita ai kasuwa wani rukuni ne na haɗaka wanda kowa ya fito fagen nema. Wasu suna da kanti, su suka gina da kansu, wasu iyayensu ne suka mutu suka bar su, wasu kuma iyayensu ne suka gina suka gada, wasu kuma karɓa suka yi haya, wasu awon igiya suke yi, wasu kasa kayan maski a tsakiyar kasuwa, dan buhu ne za su shimfiɗa shi a kawo ya tamfa ƙwaya biyu, ƙwaya uku a ƙasa.
A zuba.
Ka jimi na wani kuma sabata yake a kafaɗarsa idan ga yawo da ita, wani kawai shigowa yake yi, ba dangin iya ba na baba, ba wani nasa, ba kowa nasa, kawai shigowa yake da ka awon igiya.
Kuma da sunan 'yan kasuwa.
Dan kasuwa ne shi ma, tun nan ka tashi daga gidan ka tashi fitowa naka ce ka je kasuwa ka tafi.
Ba zai ce ya fita ba?
A'a, na fita kasuwa kawai. Tun da inda ya to din kasuwa da shi, ai bakon da bai taba zuwa kasuwa ba, in ya zo kawai kasuwa, in dai ya zo kasuwa zai iya saba duk wanda yake a cikin wannan kasuwar. Yanzu kan ka auna, yanzu kaga akwai ana iya awon igiya, wani bai taba sanin ba mai kasuwa ba, kawai zai to kasuwa, zai zo yana kai na yi. In an ga bako a hanya, tunda duk a cikin nema ne, zai ga bako a hanya, "Alhaji, me kake so?" "Shadda nake so." "To zo mu je wani shago na kaza." Kawai sai mu tafi shagon Bashir. Idan muka je shagon Bashir, sai in kai baki na su zauna. In suka zauna, sai koma gefe da in suka sai kayan 50,000 ko 100,000, in sun tafi na ɗauko musu naka su gindin mota. In Allah ya taimaka wannan, sai su bani ɗan wani abu, sai saka juna, sai in dawo wannan shagon kuma da na kawo wannan bakon, sai in zo ban 200, 300. A haka, a haka, a haka, a haka, sai kaga kullum sai ga an waye gari mutum yana da shago, ya mallaki shago, ya mallaki gida, ya yi aure, ya kuma ɗebo sai yaran matakaici suna cin abinci. Irin wannan akwai su a cikin kasuwanni daban-daban.
To bari mu tafi wani takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne a yau, inda muke tattauna da Musa Ladiyo. Kun da ya koro bayani game da yanayin zamantakewa na matasa fannoni daban-daban, kuma ji irin yadda ya jero bayani na ɗimbin ilimi da sauransu. A za mu tafi wani takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗaura.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ni.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka?
Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance,
ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna tattauna ne da Musa Ladiyo, inda yake mana fashin baki game da al'amuran da ya danganci zamantakewa na matasa da sauran al'amura. A yanzu shirin mun dawo gadan-gadan, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A Malam Musa Ladiyo, kafin mu tafi kana magana akan ɓangaren kasuwanci. To, mu dubi abin da yake tashi a wannan lokaci yanzu, shine siyasa. Kasancewar na san siyasar mu ana damawa da kai.
Wannan gaskiya ne.
To, ku a matsayinku na matasa a wannan fanni, misali, wani gudunmawa kuke bayarwa don canza siyasar da muke ciki a wannan lokaci?
To, magana ta gaskiya, ita ka san shi canjin na siyasa abubuwa ne iri daban-daban. Mu dai a cikin siyasar da muke a yanzu, muna ɓangaren abin da shafar ka social media.
A ta haka kafafen sada zumunta.
Yawwa, muna cikin kafafen sada zumunta, sannan kuma muna fashin baki na siyasa, sannan kuma muna wayarwa da al'umma kai akan inda siyasa ta dosa yanzu a wannan siyasa da muke ciki ta wannan zamanin.
To misali, wani hanyoyi kuke bi na wayar da kan matasa?
Mu a hanyoyin da muke bi na wayar da matasa, muna wayar da matasa ne akan a guji duk mutumin da yake mu'amala shafukan sadarwa na zamani ya fara ƙauracewa yaɗa labaran ƙarya, fake news kenan. Domin shi labaran ƙarya abu ne wanda in har ka ɗau wannan layin na kan cewa ka dinga yaɗa labaran ƙarya a shafukan sadarwa na zamani, to za ka haifar da abu uku zuwa huɗu. Abu na farko, yaɗa labaran ƙarya a shafukan sadarwa na zamani da haɗa hotuna na ƙarya da ake yi.
Ƙarya, na ɓatanci.
Yau na ɓatanci da bidiyo da ake yi na ɓatanci, duk idan mutum ya hau kan wannan layin, ina kawo lalacewar dimokuraɗiyyar, ina kawo cece kuce a cikin al'umma, yawan surutu da cece kuce, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ina kawo wani lokacin ma yana kawo hargitsi a cikin al'umma, wani lokacin ma yana kawo rigingimu sosai da harkar daba da sare-sare da rashin kyautawa a harkar siyasa. Domin duk ta haka Sabon sada zumunta ce.
Duk ta yaɗawa ta hanyar kafafen sada zumunta. To misali, abin da ake kallo kuma a zahiri shi kuma fa, misali a matasan, misali lokacin bangan siyasa idan ya zo, ana amfani da matasa don yawo da su, da wanda da abu ne wanda ana ta magana, ana ta magana, ana ta magana. Shi wannan fannin ba kwa taɓo shi, misali yadda matasa sukan fita suna gangami ta yawo da makamai da sauran abubuwan shaye-shaye haka?
Muna taɓawa, domin ko zaɓen nan akwai zaɓuka da dama wanda za a yi na irin by election ɗin da za a yi. Akwai wasu matasa da na gani an ba su gariyo da takobi da barandami, sun riƙe za su tafi wannan zaɓen. Ganin wannan, jin wannan abu da ya ɓata mare, ganin wannan matashi yaro miserable an ba shi wannan, sai da na rubutu mai nauyi na cewa ya kamata matasa su kula, su kula sosai, su duba cewa ita wannan siyasa da kuke gani kasuwa ce ta buƙata. Kar ka yadda kana matsayin matashi wani ya yi amfani da kai ka cutar da ɗan uwanka, ko ka ci zarafin ɗan uwanka, ko ka musguna ɗan uwanka, ko ka ɓata ɗan uwanka rayuwa domin shi ka biya masa buƙatarsa. Wanda shi da zarar ka biya masa buƙatarsa, ya dafa madafun iko, ya samu abin da yake so, to tsakanin kai da shi sai dai a mota kawai daga maka hannu. Ko kuma idan ka ji an ce ya zo waje kaza, ka fita a guje kafin ka ce an ce ma ya ja motarsa ya tafi. Wasu yawanci 'yan siyasa manya suna amfani da irin wannan ɓangaren na amfani da yara 'yan daba wajen cin zaɓe ko kuma wajen tada hargitsi a wajen zaɓe, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Kullum abin da muke buƙata, 'yan siyasa su dinga amfani da irin kyautatawa al'umma da suke wa mutane, ita kaɗai ta sami mutum ya zaɓe ka. Ai kyautata al'umma, kafin cibi na zaman da zamantakewa da al'umma, da yadda kake kula da matsalar al'umma, tana iya sa mutum kawai zuwa kaɗa maka ƙuri'a ba da sai ya ɗauko makami ya cuci ɗan uwansa ba.
To misali Musa Ladiyo, a mu kalli ku matasa a fagen siyasa, ire-iren ku masu dogon tunani da Yaƙi da yanayin yadda ake gudanar da siyasa da bata dace ba a wannan lokaci. Wani irin yunƙuri kuke, ko kuma in ce me yasa ku ba ku fitowa takara da nuna neman wani kujeru, sai dai ku dinga tura wasu su je su jagorance mu ko kuma su wakilce mu ko kuma wani abu? Ku me yasa ire-iren ku ba ku fitowa? Ku ma wanda kuke maganganu na faɗakarwa a kafafen sada zumunta, me yasa ba ku fitowa? Ba za a ba ku gudunmawa ne a zaɓe ne?
A'a, za a ba mu.
To me dalili?
Yanzu mu mun yunƙuro ne, muna so mu ga siyasa mun ɗora ta akan daidai na tafiya, kuma muna tawayawa da su shugabanninmu kai da jagororinmu wanda suke wakiltar mu. Kullum muna ba su shawarwari akan cewa ya zama lallai a gyara wasu batutuwa da za su kawo ci gaban al'umma da ci gaban matasa da kuma abubuwan nasu tallafa wa mutane da dama wajen abin da dogara da kansu. Mu ma muna da yunkuri na cewar in waɗannan ɓangaren ya gaza, to ma za mu yunkuro domin mu zo mu nemi wannan ɓangare domin mu ɗora akan ci gaban al'umma.
To, amma ni dai ina da ja akan wannan magana taka. Ku ire-iren ku ake buƙata misali. In kuka tsaya kuna kallo, wani lokaci lokaci tafiya yake. Yanzu Najeriya tana shekara nawa kenan tun daga samun 'yancin kanta? Ta tafi wajen shekara 60 da wani abu.
60 da wani abu.
To kuma gashi abubuwan tun daga wannan lokaci zuwa yanzu ana ganin kaman ba wani canji da ake samu. Dole ana buƙatar matasa, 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 ana ta kira matasa, matasa masu ilimi, masu fikira, masu sanin ya kamata, masu hangen nesa, su za su zo su shugabance mu. Ire-iren ku ake so a sa gaba, amma ku kuma kuna ja baya akan lamarin, kuna tura mutane. Sai nake gani kaman in kuna ja da baya, kaman abun sai a daɗe Najeriya bata matsa daga inda take ba. Haka ne ko ba haka ba?
Ta da bankwala kenan. Kullum ya zama tuce mai kuma samun future, yara matasa suna jagoranta.
Kaga dattawa ne mu yanzu suke In aka ce shugaban matasa da ƙasa ma, an ka je ka dube shi, kusan shekararsa 50 da wani abu.
suke ta shugabanta mu. 50 da wani abu.
Ai ya wuce matashi.
60 ma ba kaɗan.
To amma ire-iren ku ko kuma ire-iren misali da ku kuna ja baya akan lamarin, sai dai ku dinga tura wasu. Kuma daga baya idan sun zo sun yi ba daidai ba, ku dinga cewa suna yi ba daidai ba, ko kuma ba ku ce ba. Hakan ba ƙalubale ba ne ba?
Kalubale ne wanda Kuma ina kira ga matasanmu waɗanda suke da yunkuri akan harka ta demokradiyya.
Me mafita? Kai ma kana da shi.
Ni ma ina ciki, ina da yunkuri.
To.
Ina da yunkuri. To ai duk ina kiran matasan namu Gabaki ɗaya a fito.
Gaba ɗaya a fito dai kenan.
Ina kira ga matasanmu, ya kamata a fito domin i zaman cewar mun yi ƙoƙarin an shiga an dama da mu ta yadda za mu ba na ƙasar mu gudunmuwa da jihar mu da kuma al'ummar mu.
Wannan shiri na Sirrin Matasa ne. Misali, kai tsaye an ce yau kai ne shugaban ƙasa, me za ka fara yi wa matasa? Ko kuma a cikin babban madafu na iko a ƙasar nan, walau a mataki na jiha ko na tarayya ko na ƙaramar hukuma, wani aiki za ka sa a gaba a matsayinka na matashi, ganin ka yaƙi matsalolin matasa kai tsaye?
To kai tsaye, babban abin da zan fara yi, zan fara mai da hankali a kansa akan batun ilimi.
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 To ai na yanzu ma da suna magana ilimi.
Eh, to ai ka san wani zai iya faɗa abu dan nishaɗin kansa, wani kuma zai iya faɗa abu bil haƙƙi da gaskiya tsakani ga Allah dan ya cika burinsa yake so yi shi. In ka auna ga su, ai yawancin shugabanni kowa akwai ambition ɗinsa cikin zuciyarsa. Akwai mutumin da yake faɗan magana kawai dan san zuciyarsa, dan jin daɗin ransa. Akwai kuma mutumin da yake faɗan magana kuma bil haƙƙi da gaskiya, in ya fesa ɗin abun yi zai yi. Ai kullum ka ne wa ɗan uwanka kyakkyawan zato. Idan mutum ya ce yana da yunƙurin yin abu, to kamata ya support ɗinsa kuma ka tashi da addu'a.
Gaskiya ne.
Kaban cibi na wani kuma kawai zai ce ne zan yi abu kaza ne kawai domin al'umma su yi ca a kaina. Idan na samu abin da nake buƙata da ƙarshe kuma sai in koma gefe ɗaya kuma sai in watsar da abin da na ga musu. Ni kuma babban buri na a rayuwata, ina son in samu madafan iko domin in kyautata al'ummata, musamman matasa. Ina son in kyautata al'ummata ɓangaren ilimi. Ina son in kyauta wa al'ummata ɓangaren abin da zan tallafa musu wanda za su taimaki kansu har iya tsaye su.
To ya batun kana ganin za a iya kawo da ɓangaren jagaliyanci na siyasa?
Za a iya kawowa.
Ta yaya?
Shi ɓangaren jagaliyanci abu ne zuwa biyu zuwa uku. Magana ta farko, su jagororin da ake bi a siyasance, za ga ɗan siyasa ne zai fito ya nemi takarar ɗan majalisa ko ɗan majalisar jiha ko chairman na local government ko kansila. To ma a je kansila ma a gefe ɗaya ma, tunda shi yawanci al'ummar da yake jagoranta da wasu 'yan tsayi ne kaɗan. Da ko ɗan majalisa wanda yake local government, za ga ko ɗan majalisa wanda yake wakiltar local government, kuma zai zama to local government din wata babban local government ce take da yawan al'umma da mutane. Kullum idan kana ɗan siyasa a local government ko a matakin jiha, to babban abu na farko abin da ya kamata, duk al'umma da suka biyo ka suka walta maka ba dare ba.
Ba rana ba safiya, ba ruwa ba iska, kuma tafiya daga nan har in ta kai Sabon Gari za a tafa ƙasa, dan an maka kyakkyawan zaton in ka samu madafun iko za ka taimaki al'umma.
Za ka yi.
Ka san wani ka ne maka kyakkyawan zato akan cewa in ya samu abu zai taimaki al'umma. In ya samu abu kuma wani ke maka kyakkyawan zato cewa duk wani tabo da wani datti na wani abu da yake damun al'umma Ana zai kawo da shi, ana masa zai kawo da shi.
Zai kawo da shi.
Da ƙarshe idan an tafin an samu dafan ikon kuma sai ga a kaso 10 ya danna kaso 8, guda biyu ko zai fito da su. A biyun nan ma kuma zai ɗauki ɗaya da rabi, rabin ko zai ɗan watso muku.
To, duba da yanayin lokaci, Musa Ladiyo, a dunkule, a jimlace, kalma ɗaya zuwa biyu, me za a kawo ƙarshen matsalolin matasa gaba ɗaya? Kalma ɗaya zuwa biyu.
A harkar siyasa?
Ko zamantakewa da komai, da a matsayinka na mai fashin baki a kalaman matasa.
To, Babban abin da za kawo matsala akan harkokin matasa a yanzu, ina kira ga shugabanni tun daga mataki na ƙasa, na sama, zuwa na state, zuwa na local government, domin su ne wakilan al'umma, kuma duk wasu haƙuna na al'umma yanzu ina hannunsu. Kuma duk wani abu da muke yunkuri muke ta zamantakewa mu na rayuwa, da abin da ya shafi harkar ilimi, da abin da ya shafi welfare, da abin da ya shafi empowerment da ake yi wanda tallafa matasa wajen nema musu sana'o'i da abin da su taimaki kansu, wanda ko da mutum ina harkar jagaliyanci ko ina harkar daba, idan ka bashi a sana'ar da zai taimaki kansa, to zai iya ajiye wannan abun ibi wannan line. To muna kira ga shugabanninmu da su dubi Allah, kuma su dubi yanayi da ƙasa take ciki da kuma al'umma ƙasa wasu daga ciki suke ciki, a yi amfani da damammakin da take a hannunsu domin ganin an tallafi matasa da abubuwan nasu amfane su, su kuma taimaki rayuwarsu, musamman mata da maza.
To, godiya muke, Malam Musa Ladiyo, da ka ba da dama ka shigo shirin wannan Sirrin Matasa, inda ka ba mu gudunmawa musamman don yadda kai fashin baki akan al'amuran da ya danganci matasa a fannoni daban-daban, zamantakewa da siyasa da ma kasuwanci, duk da ya danganci matasa. Muna fata duk sanda muka samu dama irin wannan muka gayyace ka, zaka ba mu haɗin kai. To, a madadin dukkan wanda ka taimaka don ganin wannan shiri ya zo gare ku, musamman jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, da ma shi bakon namu da ya ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri, Musa Ladiyo, sai Bashir Muhammad da ya taimaka, da wanda ya sarrafa mun na'ura, Ahmad Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Hassan na shirya kuma na gabatar nake cewa kasance da mu a wani satin a cikin shirin Sirrin Matasa.